Kuma an keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallama da salati. Ba a son awa wani salatin direct illa taba'an ko kuma istiqlalan. Amma dai in ka koro kana cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba a so a ɗewa wani mutum salati ba, ko waliyi ko sahabi ko wani mai kama da wato wani bawan Allah dai haka. A ce mai Allahumma salli misali ala Abi Bakrin ko Allahumma salli ala Umara ko Allahumma salli ala Ali. A'a, su abin da ake yi so gare su at-taraddi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu suma karatu littafin Usuluddin na Mujaddidi Sheikh Usman ibn Fodio, wanda ya rubuta shi a ɓangaren tauhidi, wanda littafi ne muhimmi a wannan ƙasa, kamar yadda ɗansa Muhammad Bello ya ambata a cikin littafin sa Infaqul Maisur fi Tarihi Bilad Tukurur, ya faɗi cewa wannan littafi shine abin da Mujaddidi Sheikh Usman ke wa almajiransa wa'azi da shi a ɓangaren tauhidi. Hatta da wannan huɗuba da ni fara da ita, huɗuba ce wadda shi sarkin musulmi Muhammadu Bello ya ambaci cewa Mujaddidi Sheikh Usman in zai fara littattafansa ko kuma zai fara wani darasi ko wani majalisi, yakan fara da wannan. Sai dai kuma za a ji kamar duk lokacin da na faɗin wa muqallidihim ba zan ambaci bi ihsani ba, da yawa mutane na min magana akan wannan. To duka littattafan na Mujaddidi inda ka wannan huɗuba, to bai cika ambaton bi ihsanin ba, sai dai ya ce wa muqallidihim ila yawmiddin. Amma da za a yi amfani da wa man tabi'ahum, to a irin nan ana sa bi ihsani. To wannan littafi dai za mu fara da shi saboda karantar da abin da shafi ɓangaren tauhidi daidai gwargwado. Kusan duk wanda ya tashi wannan ƙasa zai fara da wannan littafi, saboda littafi ne wanda bai da yawa wajen rubutu. In kamar yadda ɓangaren fiqh ana farawa da Ahadari, duk da wasu jihohi kamar irin na gabas to sukan fara da littafin ƙawa'idi, to amma mu dai na anan Sokoto mun fi farawa da littafin nan na Usuluddin. Mujaddidi Sheikh Usman yana cewa bismillah, na fara da sunan Allah Ar-Rahmani, mai gaman makyauta nan duniya, Ar-Rahimi, mai kyauta keɓe gobe lahira. Sallallahu, Allah shi dawwama jinƙai, ala sayyidina, bisa ga shugabanmu Muhammadin, Annabi Muhammadu, wa alihi, da alaye ne, wa sahabihi, da sahabbai ne, wa sallama, shi aminci, taslima, aminci mai yawa. Shehu ya ce qala al-abdu, al-abdu bawa, al-faqiru talakka. Wato abinda aka nuhi da al-faqir a nan al-muhtaj, mai tsananin buƙata. Al-mudtar, shi ma dai mai tsananin buƙata. Li rahmati, ga jinƙan rabbihi, ubangiji ne. Wato idan an ce rabbu, wato ana nuhin mamallaki. Yana tuwa da ma'anoni, yana tuwa da ma'anar al-malik, yana tuwa da ma'anar al-sayyidul muta, sannan yana tuwa da ma'anar al-muslih, mai gyara abubuwa. Duk wannan yana ɗauka waɗannan ma'anoni. Ubangijin bayi, mamallakinsu, shugaba abin bi cikin halitta tai, sannan kuma mai gyara al'amarin halitta tai. To shi wannan kal'ada malamai sukan fara da ambaton sunayensu, to sai ambaton sifofi waɗanda ka nuna irin tawadu'in Sheikh Usman. Ya ambaci kai ne al'abdu, bawa, talaka, mai tsananin buƙata ga rahama ubangiji ne, sai ya sarraha da suna ne, saboda ga littafi ana son mutum ya sarraha da suna ne. Sai ce Uthman, wanda ake kira Usman, shine sunan shi. To duk da dai laƙabin shi ya so ya rinjaye sunan shi, ana yi mai laƙabi da Shehu, duk da Shehu ɗin kirari ne na duk wanda an malami babba ana ce mai ash-sheikh. To sai zan shehun ya so ya amshe Usmanun ma, munan da an ce shehu to ana nuna da Uthman. Kuma saboda adalcin shi aka ce mai adili. Duk wanda kaji an kira da suna adili, to ana nuhin mi shehu as-suna ne, Usmanu as-suna ne. Haka uban gari, uban gari dan shi uban gari gaba ɗaya. Haka malami. To duk waɗannan duk dai laƙubba ne na Sheikh Usman radiyallahu ta'ala anhu. Sunan mahaifin shi Muhammad, sunan kakan shi Usmanu. Kaga kenan sunan kakan shi na an ka same shi Usmanu. To kuma akan kira shi mujaddidi. Me yasa ake kiran shi mujaddidi? Wato saboda ya jaddada addinin musulunci a wannan ƙasa ta Najeriya da abin da sasanninta, wadda daular ta Sheikh Usman faɗinta in ka ɗauko daga gabas yana kai tun daga Adamawa, yana kai har Burkina Faso. Idan ka ɗauko daga arewa, tun daga Agadas har zuwa kudu Ilori. To haka daular take ta Shehu Usmanu da faɗi. Amma kuma da'awar ta Shehu Usmanu ta rakaɗe wurare da yawa. Sai dai riƙonsa da jihadinsa ya kai wani wajen, bai kai wani wajen ba. To a taƙaice dai mujaddidi ne, wato ma'ana wanda ya tajdidi, ya sabunta addinin musulunci a wannan ƙasa tamu. Babban malami ne, wato wanda yana da karamomi masu yawa, yana da wato tsantseni da ibada da zuhudu da gudun duniya. An haife shi, shi Shehu Usman, a wani gari da ake kira Maratta, wadda yanzu tana cikin wato garin Madawa ta garin Nijar, a ranar Lahadin ƙarshen Safar shekarar 1168, wanda ya daidai da 1754 na miladin Annabi Isa. Ya tashi a wani gari da aka ce ma Ɗagel. To ita Ɗagel tana nan a cikin Sokoto, tana cikin ƙaramar hukumar mulkin Gwadabawa. Ƙaramar hukumar mulkin Gwadabawa tana nan cikin Sokoto. To a nan ya tashi. Za ka kabarin mahaifinsa Fodiyo yana nan. To bayan ya yi karatu ga mahaifin nashi da Hawwa'u mahaifiya ce da kuma Ruqayya kaka tai, to kuma sai ya tashi yana biɗa ilimi wajen malamai daban-daban. Shehu Usmanu mutum na da ke bi aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, wato mabiya Abul Hasan al-Ash'ari wanda ake kira al-Asha'ira. Wato a aqida, aqida ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a, shine aqidar Shehu Usman, wato al-Asha'ira. Sannan idan an ka koma ɓangaren mu'amala da ibada, kuma yana biyar karantarwa ta Imamu Malik, malamin Madina. Haka nan idan an ka koma ɓangaren tarbiyya ta rayuwa ta ruhi da kuma suluki, yana bisa ga hanya ta Sheikh Abdul Qadir Jilani, Allah ta'ala ya ƙara yadda gare su. To Usmanu ya rasu ranar Litinin, wato cikin watan Jumadal Akhira da daddare, shekarar 1232, wanda ya daidai da 1817 na miladin Annabi Isa. Da shi sai ya ce al-ma'arufu ibn Fodoy, wanda an ka sani da cewa dan Fodoy, sai ƙara bayyana sunan kanshi. Wani gehen ma sai ka ga rubuta al-mashhur, wanda ya shahara da cewa dan Fodoy. To ita kalmar ta Fodoy kalma ce ta Hillanci, ma'anarta al-faqih, masanin fiqh. Tagammadahu Allahu bi rahmatihi, Allah shi mai kube da rahamati, ma'ana wato Allah ya lulluɓe shi da rahama kamar yadda kube ya lulluɓe yuƙa ko takobi. To haka yake buƙatar Allah ya lulluɓe shi da rahama. Wannan addu'a shi Usman ya son a yi mishi ita. Galiban ana son a ce ma malamai rahimahullah, sahabbai radiyallahu anhum. Shi kuma shi Usman ya so a ce mai tagammadahumallahu bi rahmati, duk da ya halatta a yi dalakin kowane ga duk malami ko sahabi ko malami, duk ana iya ce mai radiyallahu ta'ala anhu. To shehu dai amma shi ya fifita wannan, yakan wa kai ne ita, kuma ya fi son a yi mai ita. Akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljanna, duk cikin ku babu wanda aiki ne zai sa shi aljanna. Sun ka ce wala anta ya rasulullah, hadda ka ya rasulullah? Ya ce wala ana illa an yatagammadani Allah bi rahmatihi, ko kuma bi fadlin wa rahmatin, ga wata riwaya, wato haddani sai idan Allah ya lulluɓe ni da falala da rahama ta shi. To bayan wannan shehu ya gode ma Allah, ya ce alhamdu, dukkan godiya. In an ce alhamd ana nuna as-sana'u bil jamil, wato dukkan yabo a cikin kuma kowane hali ta tabbatar ma Allah ubangijin talikai. Mun haɗu cewa rabbu yana tahowa da mi? Da ma'anat as-sayyidul muta, shugaba wanda ake waɗa. Sannan yana tahowa da ma'anar ar-rajulul muslih lishay, mutum mai gyara abu. Sannan yana tahowa da ma'anar al-malik lishay, mamallakin abu. To duk waɗannan suna iya zama sifofin Ubangiji. Shine mamallakin komi, shine mamallakin sammai da ƙasai da abin da a cikin su. Domin shi al'alamu dukkanin talikai, sammai da ƙasai da abin da a cikin su, duk ana kiransu alamu. To kuma dai zaman shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wasiɗa babba a cikin duk ni'imomin da suka zo daga wurin Ubangiji. To in an gode ma Allah kuma sai a biyo da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shehu ya biyo da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wassalatu jinƙai, wassalamu da aminci. To assalatu a cikin wani karatun mun bayyana cewa tana tuwa da ma'ana ar-rahma, kuma tana tahowa da dalabu thana'i min Allah alaihi, wato yana tahowa da ma'anar jinƙai, yana tahowa da ma'anar neman yabo da kirari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka zalika yakan taho da ma'anar an-ni'matul maqrunatu bit-ta'zim, ni'ima wadda an ka goya tare da girmamawa. Don haka kaga kenan shi akhassu min mutlaqir rahama, yahi Wato rahama, yana da ƙari ga ma'ana ta bisa ga mi, bisa ga wato rahama. Kuma an keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallama da salati. Ba a son awa wani salatin direct illa taba'an ko kuma istiqlalan. Amma dai in ka koro kana cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba a so a ɗewa wani mutum salati ba, ko waliyi ko sahabi ko wani mai kama da wato wani bawan Allah dai haka, a ce mai Allahumma salli misali ala Abi Bakrin ko Allahumma salli ala Umara ko Allahumma salli ala Ali. A'a, su abin da ake yi so gare su at-taraddi, sai a ce Allahumma marda an Abi Bakrin misali, Allah ka yarda da shi. To sai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ana son a keɓance shi da yin salati gare shi sallallahu alaihi wasallama. To shehu nan yayi salati ga Annabi kuma yayi salami, yace wassalamu da aminci, at-tahiyyatu wal aman shine ma'ana assalamu ɗin nan, ya tabbata bisa ga manzon Allah, ala rasulillah, ya tabbata bisa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan nan sai shehu ya ce amma ba'du, bayan haka, fa haza wannan kitabu littafin usuluddini, asullan addini na, nafi'un mai amfani na insha Allah, in Allah ya so, liman awwala ga wanda ya dogara alaihi bisa gare shi. Wannan kalma ta amma ba'du da shehu ya amfani da ita kalma ce wadda ake aikatarsuwa ga magana galiba, tana nuna cirata daga wannan maudu'i zuwa wannan maudu'i, kuma sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama wadda yake aikatarsuwa a cikin hudubobinsa da cikin littattafansa. Bayan ya ambaci Allah ya gode mishi, kuma sai ya kirari, ya yabi Allah ya yi kirari gare shi, kuma sai shi ce amma ba'adu, sai ya shiga cikin maudu'in da zai shiga ciki. To shehu ya ce wannan littafi na usuluddin. Usuluddini wato ilimi na wanda ke magana akan aqida, shine usuluddin ko asluddin. Ana cewa ilmu tauhid, ana cewa ilmul aqida, ana cewa ilmu usuluddin, ilimin asulla na addini, wato sanin abin da ya wajaba ga Allah, da sanin abin da ya koru gare shi, da sanin abin da ya wajaba ga manzanni, da sanin abin da ya koru gare su, da laburan alƙiyama waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari da su, wanda shi Usman ya ɗora wannan littafi akan waɗannan abubuwa guda uku wanda su ne imani: ilahiyat, nabawiyat, sam'iyat. In an ce ilahiyat, abubuwan da sun ka shahi Allah. In an ce nabawiyat, abubuwan da sun ka shahi annabawa. In an ka ce sam'iyat, abubuwan da an ka jiyo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam amma ba a gansu ba, irin aljanna, wuta, siraɗi da sauran waɗannan abubuwa, da irin mala'iku, duk suna cikin sam'iyat. To duk abin da ake so mutum ya yi imani da su, don shi ake kawo su cikin abin da ya shahi tauhidi. Kuma akwai ilmul kalam, shi ma ana kira ne ilmul tauhid, amma kuma yana ɗan da bambanci da ilmul tauhid ta ɓangaren shi ana hikaya na maganganu na ahlul biɗa, wato 'yan biɗa waɗanda ake wa raddi a ciki. Sa'annan akan kawo hujjoji, a kafa dalilai na hankali a cikin wato ilmul kalam. To shi bambanci ne da tsagwaron ilmul tauhidi. Shi ilmul tauhidi ana iya zuba tsagwaron maganar tauhidi kawai ba tare da an kawo maganganu na su 'yan biɗa ba da sauransu. To kuma dai malamai sun gamu akan cewa wajibi na a nemi ilimin tauhidi ga kowane mukallafi, kowane baligi wajibi na shi san shi. To amma shi ilmul kalami sun ce farlu kifaya na, ɗan wasu sun ka sani sun ɗauke ma wasu, saboda akwai wasu masu aƙidu waɗanda in ba a yi wannan bayanin ba to ba za su wato gane abin da ake nufi ba. Dole sai an samu wanda sun ka san waɗannan hujjoji na hankali, sannan za su hujjace su ƙaryatawa da suka wa Allah da manzo ne sallallahu alaihi wasallam da kuma wasu abubuwa. Buƙatar bayi zuwa ga tauhidi ta kowace buƙata. Lalurar bayi zuwa ga tauhidi ta lalurar cin abinci da shan abin sha, saboda in ka rasa abinci baki ka mutu ko jikinka ya mutu. To amma shi idan ka rasa sanin Allah da sunayen Allah da sifofin Allah, to shi kuma zuciyarka da ruhinka za ta mutuwa. To don haka malamai sun ce lalle akwai buƙata ta musamman na mutum shi yi wato shi san wannan ilimi na tauhidi. Shehu Usman ya ce wannan littafi nafi'un insha Allah, mai unhwani na in Allah ya so. Shi kuma yayi nan saboda ladabin da Allah ya koya mana, ce duk abin da za a yi a ce insha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Duk abin da za ka yi, kakka ce wato za ka yi shi ba tare da ka ce insha Allah ba. To da yake karatun ana yi ne a taƙaice ba tare da tsawaita ba, insha Allah nan za mu takaita, sai dai wani darasi idan Allah ya kai mu za mu ci gaba da inda mun ka tsaya. Za mu tashi wa haza kitabun nafi'un insha Allah liman awwala alaihi.
Zuwa cikin karatu na gaba in Allah ya gwada muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.